Akwai a karatun Muwaɗɗa Malikin can baya da ya wuce, na kawo ina bayani akan mazhabobin Iraki da Siriya da Misira da Madina, kowanne da irin abin da suka ɗauka na shizuzi. To sai na magana akan fatawar Abdullahi dan Abbas da ya yi akan mutu'a. Sai wasu 'yan Shi'a suka gutsire iya maganar da na yi cewa Abdullahi dan Abbas yana cikin masu ba da fatawa akan halaccin mutu'a har ƙarshen rayuwarsa, kuma haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari, duk da hadisi ya zo ya soke maganar. Sai suka gutsiri iyanan, suka datse hadisan da na kawo a ƙasa, sai suka dinga ɗora cewa to ga wani malamin sunna shi ma ya ce a je a yi mutu'a. To 'yan TikTok ne suke mana wannan tsiya, tunda shi TikTok sakan 29 ko minti 1 ne. To yanzu zan karanto muku hadisin, ku 'yan TikTok sai ku ɗora musu wannan hadisan, mu ji kuma yanzu me za su ce. Daga Ali dan Abi Talib annahu sami ibn Abbasin yulayyinu fi muta'atin. Sayyidina Ali ya ji Abdullahi dan Abbas yana sauƙaƙawa akan muta'a, muta'atin nisa, faqala: mahalan yabna Abbas, yace ka saurara dan Abbas, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha anha yawma Khaybar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutu'a a ranar Khaybara, wa alluhumul humuril insaniya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Hadisi mai lamba ta 1407. Hakanan kuma ya zo daga hadisin Bukhari mai lamba ta 4216, naha an mutu'atin nisa'i yawma Khaybar. Annabi alaihi salatu wasalam ya hana yin mutu'a da mata a ranar Khaybara. Haka ya zo a wani hadisin na Bukhari mai lamba ta 3979 da Muslim mai lamba ta 1407, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nikahil mutu'ati, annabi ya hana auren mutu'a, wa alluhumul humur al ahliya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Naha an mutu'atin nisa'i, ya hana yin mutu'a da mata, yawma Khaybar, a ranar Khaybara, wa alluhumul humri al insiya, da kuma cin naman jakin gida. Sannan hadisi ya zo a ruwayar Muslim mai lamba ta 1406, ya ayyuhan nasu inni qad kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa. Yace ya ku mutane, da na ba ku izini ku dinga yin mutu'a da mata, wa inna Allaha qad harrama zalika ila yawmil qiyamati. Allah ya haramta yin mutu'a har ranar alkiyama. Faman kana indahu min hunna shay'un, wanda ya san a baya yana da macen da ya aura da sunan mutu'a, to ya sake, ya rabu da ita, kuma ka ku karɓi wani abu daga hannunsu daga abin da kuka ba su. Wannan hadisin Muslim ne. Sannan kuma ya zo daga Ali bin Abi Talib dai a ruwaya ta Imam Muslim mai lamba ta 1407. Haka Tirmidhi ya rawaito hadisi mai lamba ta 1122, Imam Nisa'i mai lamba ta 3366, Ibn Majah mai lamba ta 1961, sannan a cikin Muwadda mai lamba ta 1560, Musnad na Imam Ahmad mai lamba ta 15337. Wannan yayi daidai ai da TikTok ko? Yau wato yan TikTok ya tura musu, mu ji me za su ce kuma yanzu. Ko ku bari su yanke farko ko su yanke tsakiya ko su yanke ƙarshe.